A lokacin da ya ɗan majalisar jiha, shine ɗan majalisa ɗaya da yake iya zuwa gaban gwamnan jihar Bauchi ba tare da bambaɗanci ya gaya masa gaskiyan abin da mutanen ƙaramar hukumar Bauchi suke so. Kuma saboda mutum ne mai ƙoƙari akan al'ummarsa, a lokacin alhamdulillah gwamna ya ba shi dama wajen kai ruwa ma dukkan unguwanni da suke cikin ƙaramar hukumar Bauchi.
Ƙaramar hukumar Bauchi, ciyaman, tana da girma fa.
Sosai tana da girma. Je ka nan kusa kusa, je ka tambaye mutanen Malam Goji, je ka tambaye mutanen Bakin Kura, je ka tambaye mutanen Bakaro, je ka Anguwan Jaki, je ka Nufawa, je ka Bayan Bata, tambaye su lokacin da wakili yake ɗan majalisar jiha me za su iya nuna ta wakilin birni. Suna nan da yawa.
Masu kallo da sauraro, muna jan hankalinku cewa dukkanin ra'ayoyi ta cikin wannan shiri ba lallai ya zamto daidai da ra'ayin kafar sadarwa ta LYB ba.
Sauran kafafen sada zumunta da Facebook, TikTok, YouTube, Instagram ko kuma X da aka fi sani da Twitter. Sunana Abdulrahman Bala Katsinawa, tare da ɗaya daga cikin dan iya cewa dattawa a jam'iyyar APC wadda aka fi sani da Suleiman Ciya, na gaba-gaba a tafiyan wakilin birni wanda yake takarar sanatan Bauchi ta Kudu. Suleiman Ciya, barka da kasancewa da mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A matsayinka na ɗaya daga cikin wanda kuke jagorancin wannan tafiya a gidan shi wakili, menene musabbabin cewa ka ajiye duka 'yan takarkarin na sanatan Bauchi ta Kudu ka ɗauki shi wakili?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. So da farko, yadda mai gabatarwa ya faɗa, ga ma a gidan wannan babban gidan rediyo, muna addu'a Allah ya daɗa albarkatan wannan gidan rediyo. Kuma kamar yadda na faɗa, suna na Suleiman Ciya. So ɗan jarida ya mun tambaya menene makasudin zuwa na wannan gidan rediyo, kuma meye na hanga ko na kalla a dukkan cikin 'yan takarkaru da suke ƙarƙashin tutan jam'iyyar mu ta APC. Na ga wadda ya fi dacewa ya wakilci Bauchi ta Kudu a majalisar dattawa shine Honorable Yakubu Shehu Abdullahi Wakilin Birni. To kafin na ce wani abu akan wannan, so na farko muna miƙa godiya wa Allah Subhanahu wa ta'ala kasancewan wakili da ya zama ɗan takara a cikin wannan jam'iyya ta APC, ma'ana wanda yake neman jam'iyya ta bashi wannan takara ta kujerar sanata domin ya wakilce ta a zaɓe da dayi a 2027 mai zuwa. So na biyu, muna kuma miƙa godiya ma ilahirin dukkan magoya bayan Honorable Yakubu Shehu Abdullahi Wakilin Birni bisa tattaki da kuma raka shi da suke yi, ko kuma in ce da muke yi na ziyara da gabatar da kansa da yake yi a ƙananan hukumomi guda bakwai ɗin nan. Ma'ana kama daga Dass Bogoro, Tafawa Balewa da Kirfi da Alƙaleri, wadda su ne ƙananan hukumomi guda biyar wadda a yanzu haka wakilin birni ya ziyarci shugabannin wannan jam'iyya matakin ƙananan hukumomi da gundumomi domin tabbatar musu da cewa yana cikin masu neman tsayawa wannan neman wannan kujera ƙarƙashin tutan jam'iyyar APC.
Eh, cewa ban katse ka ba, amma dai idan muka lura cewa shi Yakubu Shehu Abdullahi an bar ganinsa kwata-kwata cikin harkokin al'umma da sauransu tun bayan saukansa a kujeransa na majalisar wakilai da ya wakilci ƙaramar hukumar Bauchi sai yanzu.
A'a, ba a bar ganinsa ba. Kar ka katse ni. Amma dai muna miƙa godiya shugabannin jam'iyyar APC bisa karɓa da suka dinga mana ƙananan hukumomi na mutunta mu da karrama mu da suka yi, saboda sun mana karɓa karɓan da ba a taɓa yi ma wani ɗan jam'iyyar APC da yake wata takara ba.
Saboda kuna cikin tafiyar ba?
Eh, saboda dacewansa da cancantansa yasa suka ga dole su yi gangami shugabannin jam'iyyar wajen su tari jigo jarumi wadda suna ga wannan bawan Allah wakilin birni shine idan ya zama wakilinsu a majalisar dattawa, wallahi dai cire musu kitse a wuta. Shi yasa muna miƙa godiya ma ilahirin waɗannan shugabannin jam'iyya na waɗannan ƙananan hukumomi guda biyar da na ambata, including ƙaramar hukumar Toro, wanda insha Allahu gobe da mu kai ziyara wannan ƙaramar hukuma da kuma ƙaramar hukumar Bauchi. To muna miƙa godiya a matsayinmu na magoya bayan Honorable Yakubu Shehu Abdullahi Wakilin Birni, wadda ya wakilci ƙaramar hukumar Bauchi a majalisar dokoki ta tarayya. So bayan haka kuma muna ƙara godiya ma shugabannin jam'iyyar APC, ma'ana tun daga mataki na sama da na tsakiya da na ƙasa, bisa irin soyayya da suke nuna ma wannan ɗan taliki. Ba komai komai yasa suke nuna masa soyayyan nan ba, saboda sun ga wakilcin da ya a baya, ya wakilci ƙaramar hukumar Bauchi Majalisar dokoki na jihar Bauchi. Ya wakilci kuma majalisar dokoki ta tarayya.
a wancan Wakilcin da akwai abun da za a nuna wa karamar hukumar Bauchi cewa shi
So abubuwa da yawa ma. Wanne kake so in gaya maka guda ɗaya? Wakilcin da ya a majalisar jiha ko kuma a majalisar tarayya?
Kowace.
Ni fa da kake gani na anan ɗin nan, ni na jagoranci Honorable Yakubu Shehu Abdullahi a ƙarƙashin tutan jam'iyyar PRP ya zama ɗan majalisar tarayya. Ni ne tsohon shugaban jam'iyyar PRP na ƙaramar hukumar Bauchi. To kaga kuwa faɗuwa ta yi zo zama da kake wannan tambayoyi da ka samu ansoshi da yawa. Dan in na dinga baka ansoshi, ina ga kai ɗan jarida ma da ka ji kunya da wannan tambayoyi da kake mu.
Kamar me kuka yi wanda al'umma za su gani zaɓe ku a matsayin sanata?
So na farko Idan mu koma ma takarar dan majalisa da na majalisan jiha. A lokacin da ya dan majalisan jiha, shine dan majalisa ɗaya da yake iya zuwa gaban gwamnan jihar Bauchi ba tare da bambadanci ya gaya masa gaskiyan abin da mutanen ƙaramin hukumar Bauchi suke so. Kuma saboda mutum ne mai ƙoƙari akan al'ummarsa, a lokacin alhamdulillah gwamna ya ba shi dama wajen kai ruwa ma dukkan unguwanni da suke cikin ƙaramar hukumar Bauchi.
Ƙaramar hukumar Bauchi, ciyaman, tana da girma fa.
Sosai tana da girma. Je ka nan kusa kusa, je ka tambaye mutanen Malam Goji, je ka tambaye mutanen Bakin Kura, je ka tambaye mutanen Bakaro, je ka Anguwan Jaki, je ka Nufawa, je ka Bayan Bata, tambaye su lokacin da wakili yake dan majalisar jiha me za su iya nuna ta wakilin birni. Suna nan da yawa, banda kuma tallafa ma 'ya'ya marayu da kuma 'ya'yan talaka da suke ƙasa. Wannan fa kaɗan ne daga ciki. Idan da ka iya tuna lokacin Muhammad Abdullahi Bakar shi yake gwamna, saboda tsaban ayyuka da wakili yake tashi a majalisa ya kuma je gaban gwamna ya ce a Bauchi kake, a Bauchi nake, saboda haka mu sa Bauchi, karamar hukumar Bauchi, mu samu ci gaba. Wallahi sai da 'yan majalisan suka dawo suna ga kamar wakilin ma shine gwamna a karamar hukumar Bauchi. Idan ka koma majalisan tarayya, wakili shine mutumin da idan ka bi shi a kowace irin kujera, wallahi ba za ka ji kunya ba. Me yasa na ce ba za ka ji kunya ba? Shine mutumin da kaf a ƙaramin hukumar Bauchi, ban cire maka wani, ban cire ma kowa, babu wanda ya kai shi shiga hidiman mutane.
Amma ciyaman da kake wannan magana, ka san wakilcin da ake a karamar majalisar wakilai ta tarayya da ke Abuja?
Tun kafin ma ya zama ya samu wannan kujera. Sosai na sani mana. Ai amfanin shi dan majalisa dama bai wuce abu biyu zuwa uku ba. Ya ɗauki bukatun mutanen mazaɓansa ya kai majalisan tarayya, wadda mazaɓansa za su amfana kuma ƙasan ma za ta amfana. Ma'ana ya je ya kai motion kenan.
Yakubu Shehu Abdullahi ya yi wannan, ya yi wannan?
Sosai sosai ya yi mana. Shi me yasa lokacin da yake majalisan tarayya fa ya zama mataimaki ne a wani kwamiti na kula da matsaloli abin da ya shafi na ibtila'in ruwa da su gobara da su waye. Ka koma ka tambaya lokacin da aka samu wani mummunan ibtila'in ruwa a jihar Bauchi, ko mu ce a North East, wakili ya ba da gudumawa wajen faɗi tashi a majalisar nan na wajen a kawo ɗauki wa al'ummomin da suke wannan yanki. Kuma alhamdulillah an yi. To kaga dama mai amfanin wakilci ne kan ka kai saƙon al'ummanka, kuma al'ummanka nan su tabbatar ka kai saƙon.
Me ya bambanta shi Shehu Abdullahi Wakili da sauran? Da sauran 'yan takarkaru.
Abin da ya bambanta su, Yawwa, abin da ya bambanta su, shi wakili ba mutum ba ne wadda kawai da ku tura shi Abuja kamar yadda wasu ƙananan hukumomi suke tura 'yan bariki. Ma'ana sun ɗauko su ne daga bariki suka musu takara, in suka samu takaran kuma su gudu ci gaba da zaman bariki. Wakili shi ɗan ƙwaryan cikin gari ne. Wakili baya zuwa ko ina, a nan yake kwana, a nan yake bacci da talakawa da 'ya'yan ango da mutanen makwabtan anguwanninsa. Duk abin da ya je nemo Abuja, nan Bauchi yake dawowa. Shi yasa muke jan hankalin mutane su kalli wakilcin da ya a majalisar dokoki ta tarayya.
Ciya wakilci fa
Tun da wakili ya zama ɗan majalisa, baya gudun mutane.
ba raba kuɗaɗe ba ne ko babura ba.
Tana ciki. Ba dai siyasa muke ba, tana ciki sosai, tana ciki. Ai wakilci kamar yadda ka faɗa shine ka kai abu majalisa, ko kuma in an kai abin da ya dace ka goyi bayan abin da ya dace don ci gaban al'umman ƙasanka da yankinka. Kuma wakili yana yi. Bayan kuma kayi wannan, kuɗin da ake barawa na constituency project, shi ba abubuwa ake kawo na ci gaban mutane ba, ba kuɗi ne yake sayan su ba. Kaga ko ai kuɗi yana da tasiri a abin da ya shafi ka kawo mutane kuɗi, ka musu kyaututtuka na alfarma, wani ka bashi jari ya sayi gida, wani ka bashi mota domin ya hau, wani ka bashi mashin, wani ka bashi kuɗi, duk yana cikin aiki na ɗan majalisa.
Mu je kan batun taimakon matasa wanda su ne gashin bayan zaɓe da kuma
Kuma wakili duk yayi. Sosai. Alhamdulillahi, wakilin birni lokacin da yake ɗan majalisan tarayya mun yaba masa bisa ƙoƙarin da yake, don shi ya nuna wa mata da matasa cewa duk ɗan majalisan tarayya da kuka tura shi, akwai hakkinku a kansa na ya zo ya ba ku jari, ya kawo muku tallafi. Me yasa?
Shine kaɗai tun da aka fara siyasa a jihar Bauchi ɗan majalisan da idan ya zo dai kalli mutum ya bashi jari. Wallahi bare
Rabon kuɗi na daga cikin wakilci
Na ce maka yana daga ciki sosai mana, kuɗi yana daga cikin wakilci. In ka je dama majalisan kawai abin da ake iya majalisan dama in ka gabatar da motion aka aiwatar da motion din.
Shikenan.
Ba kuɗi ba ne yake gudanar da motion din? Ba kuɗi ba ne? Kuɗi ne. Ai babu abin da za ka yi shi babu kuɗi. In yanzu ka zo ka raba wa mutane babura ka ce waɗannan kai an baka jari ka je kawo kai a caɓa, kuɗi ne ko ba kuɗi ba? An taimake ko ba taimake ka ba? An taimake ka. Yau kai aka baka jari ko aka baka kuɗi, kai baka da gida, aka ce ka je ka sayi gida ka zama kana da muhalli da kai da iyalanka don ku samu nutsuwa. Shin wannan an yi daidai ko ba daidai ba? Ka ba mu ansa abu da duniya, an yi daidai ko ba daidai ba? Ai mutanen suna sauraron mu duka da mu da kai.
Eh, ciyaman, wakilci a majalisar wakilai ta Abuja da sauransu, akwai bukatun mutum da zai tashi ya faɗi bukatun mazaɓa. Da yana ƙaramar hukumar Bauchi, ƙaramar hukuma ɗaya cikin bakwai ɗin nan. Ƙaramar mazaɓar Bauchi ta Kudu tana girma. Ana buƙatar mutum da zai tashi ya tada jijiyan wuya, ya nemo abubuwa ma mazaɓa.
Ka sani, ta da tashi ka tada jijiyan wuya a majalisa ba fa shi yake sa ka iya isarwa mutane buƙatar su ba, ko kuma ka kawo abin da zai zama ci gaban al'umma ba. Ba waje ba ne fa na hauragiya da hatsaniya ba, waje ne na ka nutsu. Ko baka tashi ka kawo motion ba, idan ka samu wani ko daga kudu ko daga arewa ya tashi ya kawo motion da ta dace, kai supporting ɗinsa. Shi yake nuna ka san me kake ba. Ka je ka ta hauragiya a kawo motion ka ce baka yadda ba, kuma kai ba za ka iya kawo ba. A'a.
Ya zama mutum yana ɗumama benci kenan?
idan an kawo motion ɗin da ya kamata. A'a, ai ba ɗumama benci ba ne. Ka koma tarihi kaf a arewa maso gabas tun da aka fara siyasa, idan da aka lissafa mutane da suka tashi a majalisar dokoki ta tarayyan suka iya gabatar da motion, yanzu sun kai, wasu sun kai shekara 12 suna majalisan, ba su taɓa tashi a gaban majalisan ba. Amma alhamdulillah, wakilin birni ya je a sabon ɗan majalisa, kuma yana cikin wadda wallahi tarihi ba za ta manta da shi ba. Ya tashi a majalisan ya kawo motion, kuma an yi supporting motion ɗinsa, kuma ya tashi ya goyi bayan motion ɗin wani, kuma ya me bai ba. Ai kai ɗan jarida ne, idan ka koma za ka samu wa'annan abubuwa.
mu Mu kalli jam'iyyar da ya ci zaɓe a baya da jam'iyyar PRP.
Kar ka hana ni faɗan fa abin da nake so don in halkantar da mutane. Shin menene yasa muke son wakilin birni ya je wakilci Bauchi ta Kudu a majalisan dokoki ne kan? Ai babban abin da nake son isarwa mutane kenan. Abin da yasa muke son wakili ya je majalisan dokoki ta tarayya ya wakilci Bauchi ta Kudu. Na farko, wakili mutum ne wadda wallahi idan muka tura shi ba zai ba mu kunya ba. Ai mun tura wasu da yawa. Alhamdulillahi, wadda yake kan wannan kujera a yanzu, wallahi muna yaba masa da ya yi iya ƙoƙarinsa daidai gwargwado. To wakilin birni shine muke ganin yau in ya tafi wannan kujera, insha Allahu zai ninka, dai ninka, dai ninka, dai ninka fiye da abin da Sanata Shehu Buba ya akan wannan kujera. Saboda shi mutum ne wanda in ya tafi bare manta da al'umman da suka tura shi wannan kujera.
Shehu Buba ya manta da mutanensa ne?
Bai, ai nace ai baka jima na yaba masa bai sawa wakilci da ya ba. Nace maka ai yayi ƙoƙari daidai gwargwado, ya riƙe mutane daidai gwargwado abin da zai iya yi a dai wannan gaban da yake wakiltar mu a wannan majalisar dattawa.
Ina alaƙarsa da 'yan jam'iyyar APC misali, duk da dai ka ce kai tsohon na jam'iyyar PRP ne.
Wallahi ba dai maganar Shehu Buba na zo yi ba. Sosai, ni tsohon ɗan jam'iyyar PRP ne, wanda kuma ni yanzu ɗan jam'iyyar APC ne. Kaga yana cikin nagartan Yakubu shine duk mutumin da kuka bi shi a siyasa ya zo ya sake ce muku zai sake takarar wani abu kuma a wajen ku a siyasa, to ku kalli su waye a bayansa. Idan kuka gan shi da sabon mutane, to wannan ba mutumin kirki ba ne. Shi yasa na ce maka mu ni ɗin nan da ka gani.
Ba kwa tafiya da sabbin mutane kenan yanzu ciya?
A'a, ma'ana kaga babu wanda ka san su da shi tuntuni. Ma'ana me yake nuna maka? Da ya samu daman yayi watsi da su. Sun ƙaurace abunsu saboda rashin kirkinsa da kyautata. To wakili ba haka yake ba. Mu yanzu ba ga mu muna tafiyansa a kujeran sanatan ba da yake nema. Me yake nuna maka? Cewa nagari ne shi, mutumin kirki ne. Tunda mun jagorance shi.
Muna godiya sosai Ciyaman, mun riga da mun cinye lokacin mu, sai dai makon gobe insha Allah in ka dawo.
To Allah Ubangiji ya samu dace, Allah ya ba wakilin birni wannan kujera da yake nema na sanata. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Suleiman Ciya kenan, ɗaya daga cikin jagorori a gidan shi Yakubu Shehu Abdullahi, wanda ke neman jam'iyyar APC ta tsayar da shi ɗan takarar sanatan Bauchi ta Kudu ƙarƙashin jam'iyyar ta APC a kakan zaɓen shekara ta 2027. Sunana Abdulrahman Bala Katsinawa, mu na lafiya.